بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 21 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 1055 cikin jerin giyar karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ka azata mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarkatar Gaskiya Li Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ya kanshi, ka assasa domin da awarsa da yake ta salafiya. Allah idan kuma Allah ya gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambayoyi. Wannan cewa, malam, don Allah ina so a bani shawara. Gida ne da idan an ajiye kuɗi, in an ajiye kuɗi sai a ga sun ɓace. Yaran gidan kuma guda biyu ne kuma ƙanana, amma ana kyautata zaton aljanu ne ke aikata hakan. Don Allah malam, wace shawara za ka bani? To, shawara ta farko shine ka samu malamai da suke harkar ruqya, malamai na waɗanda ake cewa Islamic chemist. Ina fatan fahimta. Ni ba na jin daɗin ana ce Islamic chemist, saboda da yawa suna katobara kuma sai a danganta musulunci ɗin. To a ce da su me su a san sunan da su za a ba su dai. Ina fatan fahimta. Amma dai su ɗin wanda suka ƙware daga ciki ya kamata ka samu. Duk garin da kake za a samu ƙwararru a ciki. In babu, sai ka zo nan Zaria a haɗa ka da wanda suka ƙware ɗin su baka shawari da magani ga abin nan. Amma primary aid na gaggawa shine na farko, to a yawaita karatun Ƙur'ani a wannan gida ɗin. Na biyu, a cire, ba wai a karanta ba, a daina sa kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a gidan. A daina sa kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a gidan, a yawaita karatun Ƙur'ani. Sannan ku ɗin mutanen gidan, musamman karatun suratul Baqara, musamman Baqara, Annabi ya ce yamfiru, shedan na gudu ya bar gidan gaba ɗaya. Sannan kuma kuna buƙatar tahasin a gidan. Wannan duk sai kun samu malaman ruqiya ɗin nan, masu ruqiya ta musulunci, domin ruqiya ta musulunci ce. Abin sa ne wacce magana, ba dukkan magani na musulunci ne bayar ba, wani a gargajiyance ne suka nemo suka ba da, kuma ba ina fatan fahimta. To amma ita ruqiya, a kori aljani ko a samu waraka da Qur'ani, wannan Qur'ani da suna suka zo da su. Da haka yana cikin addibbu annabai, wannan ba ɗibbu ne na sha'abi ba. Allah samu dace. A karanta Qur'ani, musamman suratul Baqara, kuma a yi tahsin.
A gidan a ringan shi akai akai ana yarfawa, kuma duk sun za ku kwanta ku tabbatar da kuna kanta ayatul kursi da amanar rasulu. In Allah da aka yi haka din za a samu sauƙi. Allah tsare mu. Malam, muna sana'a, tambaya ta gaba. Malam, muna sana'ar da ta shafi dalilin aure, dalilin aure. A ta sanadiyar haka aure da yawa ya kullu, kuma harkar mu ta hotuna ce. Menene mafitar mu? Wato na fahimci dillancin aure yake magana. Cewa to suna wannan kuma auratayya da yawa ta kula aka, amma matsalar shine ya ji mai yawa an ce hoto babu kyau. To su kuma harkar tasu na dillancin aure ɗin nan sai da hoto. To me mafita a kai? To a game da hoto, na san dai malamai sun ba da uzurori ga irin hotunan da suka zama imma dai darura ko kuma imma haja masa, ko dai lalura ta dole dole, ko kuma buƙatu wanda suka zama kamar su ma sama kamar na dole dole. Malamai sun ba da uzuri za a yin wannan hoto ɗin. To wannan fahimta ta watakila tunda ban samu wani magabaci malami wannan magana ba, watakila wannan ɗin ma ta shiga ciki. Ina fatan fahimci wannan abin. Tunda an ba da izini a hoto na passport ɗin zaka fita, kun fahimta? Haka na ba da izinin hoto in an mutum ya ɓace ko kuma wanted ana neman mutum da duk irin wannan da malamai suka yi keɓance. To wataƙila shi ma wannan shiga, saboda mai yawa a samu sauƙi, wannan Lagos yana neman mata a tura mai hoton ya gani ko abin nan. Allah ya sa mu dace. To dillancin ya halasta ko bai halasta ba? Tambaya kenan. Dillancin aure a biya su kuɗi kuma ya halasta? Eh, Malam Haruna, na kana kallo na. Ba bazaura muka ce za mu baka, budurwa za a ba, kwantar da hankalinka. Ya halasta mana tunda services suke yi. Ina fatan fahimta. Yanzu kuɗin da za a ba su na struggling da suke nuna ba laifi ba ne haka ɗin. Da haka su caji cewa to kai da ka zo kana neman mata za ka sai form, za ka cika, za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma za ka biya mu kaza. Wannan duk ba laifi ba ne. Na san dai Kano suna yi, ban san ko Zaria ba. Ba iya Zaria ko? Nan Zaria akwai inda ake dillancin aure? To ai mu dai ba mu sani ba ne, amma Kano suna nan abin ya yaɗu sosai gaskiya. To kuma haka ɗin ana samu akwai? Su can ofis ne da su fa. A gani kuma Hizba ta san da zaman su wane ne, mu nan babu. Kuma yana ana sauƙaƙe al'amura aka gaskiya. Allah kyauta, za dai ka sha problem ne, sai mai lokaci wannan aikin. Kuma mai basira. Allah dai sa mu dace. To tambaya ta gaba, don Allah malam, a raka shafa'i da wutiri mutum zai iya karanta wata sura banda suratul a'la da suratul kafiruna? Babu laifi mutum ya karanta. Ina fatan fahimta. Suratul a'la, suratul kafirun, mutum yana da nishaɗi zai karanta wasu ayoyi ma zai karanta wasu surorin. Kun fahimta? Annabi ma ya irin haka, ya karanta wasu surori daban wanda ba wa'annan din ba. Babu laifi. Malam, da gaske ne idan musulma ta ba kirista ta yi mata gyaran gashi ko kitso haramun ne? Gaskiya ne. Domin yadda tsiraici yake a wajen ɗa namiji haka yake tsiraicin ya mace a wajen matar da ba musulma ba. Dan Allah cewa au nisa'ihinna, ita kuma kafira ba nisa'ihinna ba ne. Ina fata an fahimta, sai a kiyaye. Wallahu musta'an. To muna cin kitabul magazi. Babu qatl Abi Rafin Abdullah bin Abil Huqaiq ko? Babun da zai bayani game da kashe Abu Rafi, wanda shi Abu Rafi ɗin nan sunan shi Abdullahi ibn Abil Huqaiqi. Mun gabatar da bayani a karatu da ya gabata cewa shi wannan mutumi Abdullahi ibn Abil Huqaiqi ɗin nan ɗaya ne cikin Yahudawa waɗanda sharrin su bai gaza sharrin wanda ya gabace shi ba. Waye ma wanda ya gabace shi?
Ka'abu ibn Ashraf. Bayan ya kafircewa Allah, sannan suna cutar da Allah da manzan Allah. Mutum ne mai kuɗi wanda shi yana ga cikin wanda suka je suna ga suna ziga Qurayshawa cewa lallai su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma zai sponsoring ɗin wannan yaƙi ɗin. Ya taimaka Gadafanawa da sauran waɗanda suke za mu kanta tarihinsu na gaba su ma, da kuɗi da shawari da maganinsu da waƙe-waƙensa wajen dai ya harzuka kafarai a zuwa a manzon Allah kwaf ɗaya a garin Madina. To yadda abin shi ya faru shine Aus su ne suka je suka yi wannan operation da muka gama karatun makon da ya gabata. Ausawa, in dai ba ku manta ba, ƙabilun Madina menene? Akwai mene? Aus da Khazraj. Su kuma a al'adar su wannan suna rigirgine, musabaka suke. Idan wannan yi abin alkhairi, to wannan ma so ke shi ma mene? Ya gabatar da wani abin alkhairi. To yanzu Aus sun je sun wance abin, sun gama da Ka'ab bin Ashraf. Manzon Allah ya ji daɗin wannan lamari. Kun fahimta? To su a Khazraj za su zauna, shi ne suka miti, wato yaya za su sami irin wannan falalar su ma, dan kada wata ran Ausawa su masu gori ko ce alhamdulillah, mu dai muka kashe wanda yake damun manzon Allah, ku me kuka yi? Ina fatan fahimta. Shine suka ce to mu ma mu nemo wani irin, sai suka nemo wannan Abdullahi ibn Abi Huqaiq ɗin. Sai suka ce Rasulullah, to ka ba mu izini mu kabilar Khazrajawa ma mu zai mu aika da shi. Shine annabi ya waro dan su cin su da Abu Abdullahi ibn Atik da sauransu, ya ce to ku je ku gama da shi, Allah maku albarka, Allah ba da sa'a. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To shine wai qalu Salam bin Abil Huqaiqi. Wasu kuma suna cewa sunan shine Salam ibn Abil Huqaiqi, sai da mun gabatar cewa sunan da ya fi rinjaye a wajen malamin shine Abdullahi ibn Abil Huqaiqi, kamar da zuwa cikin matanin hadisi din. Kana bi Khaybara, ya kasance yana zaune a Khaybara. Khaybara kuma wasu farasikh ne tsakanin shi da garin Madina, akwai nisa sosai tsakanin garin Madina Khaybara. To can ne kabira, kuma kun san Khaybar gari ne na Yahudawa. Wai qalu, wasu kuma suka ce fi hisnin lahu bi ardil Hijaz, yana zaune a wani hisin, gari wanda ke killatacce, wani badala, wata ganuwa, bi ardil Hijaz, a yankin ƙasar Hijaz, abin da ya shafi hanyar ƙasashen ƙasar Sha. Kun fahimta? To maganganun sai ma suka ce babu rikici, mai yiwuwa yana ƙasar Khaibara, Khaibara ta inda in ka batta sai ta tunkari ƙasar Hijaz ɗin, ba cikin garin Khaibara ɗin yake ba, amma in an tashi magana za a ce mene? Khaibara. A tsohon zance, Zaria, mutumin da yake cikin Zaria yana Zaria ne ko wanda ke garin Zaria ne? To wanda ke samun rufa samun ita ina ne? Ita ma Zaria ne. Idan mutum zai zo Samaru daga Sokoto ko daga Zamfara, in ya ce zai je Zaria, ya yi ƙarya? Ina fatan fahimta. To shine wanda suka ce babu cin karo tsakanin maganin guda biyu, kamar Ibn Hajar Asqalani ya ce a to yana ita Khaybaran tana da alaka da shi wannan gari nashi na wannan Abdullahi ibn Abdul Qais wanda ke kusa da ƙasar Hijaz ɗin. Jama'a, fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Sai ya ce wa qala Zuhuri, Zuhuri yake cewa huwa ba'da Ka'ab bin Ashraf. Matsalar shi ta faru ne bayan Ka'ab bin Ashraf. Don kun fahimci da kissar da muka kawo ta Khazraj da Aus, yana cewa kenan ya faru mene bayan kashe Ka'ab ibn Ashraf din. Allah samu dace. Imam Bukhari ce qala haddathana Ishaq bin Nasr qala haddathana Ibn Adama qala haddathana Ibn Abi Zaida an abihi an Abi Ishaqa an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala بعث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم رهطا إلى أبي رافع فدخل عليه عبد الله بن عتيك بيته ليلا وهو نائم فقتله. Ma Bukhari ce Ishaq dan Nasr ya bashi hadisi daga Yahya bin Adam daga Ibn Abi Za'ida daga baban shi Za'ida ɗin, Abu Za'ida, an Abi Ishaqa daga Abu Ishaqa an Bara bin Azib daga Al-Bara bin Azib radiyallahu anhu ma, Allah kara masa da kale shi. Ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahaban ila Abi Rafi.
Manzo Allah ya wasu jama'a zuwa ga Abu Rafi. Rahat shine adadin mutanen da sun wuce uku, ba su kai 10 ba, ko kuma zuwa 10 din. Ila Abi Rafi, zuwa ga Abu Rafi. Fadakhala alaihi Abdullahi bin Atiq, sai wani sahabi mai suna Abdullahi dan Atik sai ya shiga wajen Abu Rafi, baita wai shiga gidan Abu Rafi ɗin, lailan, cikin dare, wa huwa na'imun, shi Abu Rafi ɗin yana bacci, faqatalahu, sai kashe Abu Rafi ɗin. Wannan somari a dunkule kenan. Ruwaya ce za ta fassara mana dalla dalla na gaba. Malam ce qala haddathana Yusuf ibn Musa qala haddathana Ubaidullah ibn Musa an Isra'il an Abi Ishaqa an al-Bara ibn Azib qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ila Abi Rafi' al-Yahudi rijalan min al-Ansar, فأمر عليهم عبد الله بن عتيق، وكان أبو رافع يؤذي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ويعين عليه، وكان في حصن له بأرض الحجاز. فلما دنوا منه وقد غربت الشمس وراح الناس بسرحهم، فقال عبد الله لأصحابه: اجلسوا مكانكم فإني منطلق ومتلطف للبواب لعلي أن أدخل. فأقبل حتى دنا من الباب، ثم تقنع بثوبه كأنه يقضي حاجة، وقد دخل الناس، فهتف به البواب: يا عبد الله، إن كنت تريد أن تدخل فادخل، فإني أريد أن أغلق الباب. فدخلت فكمنت، فلما دخل الناس وأغلق الباب، ثم علق الأغاليق على ود. قال: فقمت إلى الأقاليد فأخذتها ففتحت الباب، وكان أبو رافع يسمر عنده، وكان في علالي له. فلما ذهب عنه أهل سمره صعدت إليه، فجعلت كلما فتحت بابا أغلقت علي من داخل. قلت: إن القوم نذروا بي، لم يخلصوا إلي حتى أقتله. فانتهيت إليه فإذا هو في بيت مظلم وسط عياله، لا أدري أين هو من البيت. فقلت: أبا رافع. قال: من هذا؟ فأهويت نحو الصوت فأضربه ضربة بالسيف وأنا دهش، فما أغنيت شيئا. وصاح، وخرجت من البيت فأمكث غير بعيد، ثم دخلت إليه فقلت: ما هذا الصوت يا أبا رافع؟ فقال: لأمك الويل، إن رجلا في البيت ضربني قبل بالسيف. قال: فأضربه ضربة أثخنته ولم أقتله، ثم وضعت ذبيب السيف في بطنه حتى أخذ في ظهره، فعرفت أني قتلته، فجعلت أفتح الأبواب بابا بابا حتى انتهيت إلى درجة له، فوضعت رجلي وأنا أرى أني قد انتهيت إلى الأرض، ووقعت في ليلة مقمرة، فانكسر الساقي وعصبتها بإمامتي. ثم انطلقت حتى جلست على الباب، فقلت: لا أخرج الليلة حتى أعلم أقتلته. فلما صاح الديك قام الناعي على السور فقال: أنعي أبا رافع تاجر أهل الحجاز. فانطلقت إلى أصحابي فقلت: النجاء، فقد قتل الله أبا رافع. فانتهيت إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فحدثته، فقال: أبسط رجلك. فبسطت رجلي فمسحها فكأنها لم أشتكها قط. To, malai ce haddasana Yusuf ibn Musa, Yusuf dan Musa ya ba mu hadisin nan, shi kuma ya ce qala haddasana Ubaidullah bin Musa, Ubaidullah dan Musa ya ba mu hadisin, an Isra'ila, ga Isra'ila, an Abi Ishaqa, daga Musa, an Bara, daga Bara dan Azib, qala ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Abi Rafi'in al-Yahudi rijal min al-ansar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki wasu mutane cikin Ansarawa zuwa ga Abu Rafi' ba Yahude. Fa amara alaihim Abdullahi bin Atik, sai shugabantar da Abdullah dan Atik a cikin wa'an jama'ar da aka aika.
Wa kana Abu Rafi'in yu'dhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Rafi ya kasance yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa yu'inu alaihi, yana taimakon waɗansu kuma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yi kuma yana taimaka waɗansu. Wa kana fi hisnin lahu bi ardil Hijaz, ya kasance a wata ganuwa tashi a ƙasar Hijaz. Falamma da minhu, lokacin da waɗannan tawaga, kamar shi ne kuma abin ake ce da su special force kenan ko kowace ƙasa tana da mene irin special force. Rasha tana da irin nata, Amurka mun ga suna da nasu, suka je suka saci shugaban ƙasa mai zaman kanshi ko na Colombia, suna suke ce sunan shi Delta Force. Ana masa wani hatsabibin training ne, wasu hatsabiban mutane ne, an fahimta? Su kuma wannan suna da nasu, Isra'ila su ne masu. Kowane ƙasa, mu da muna da National Guard a Najeriya, ban sani suka je ba lokacin Babangida dai. Ina fatan fahimta, suna nan ko ba sa nan, Allah alamu dai ga sana. To dama dole a samu wa'annan hatsabiban da za a koya masu wani hatsabibanci. Rasha ita tafi kowa irin hatsabiban mutanen, tafi kowa wani hatsabiban mutum ɗayan ya zo gani yake duk zai iya da mu nan gaba ɗaya, domin su ware su ake tun suna ƙanana, ana ma sai an buga, ana ma binciken tsatsanka ne, me asalin ka ma tukuna, za ka iya assignment ɗin da za a ɗauke ka a sa ka ma tukuna, in kana so a ɗauke ka a maka training. In ya zo nan a cikin ƙasar saƙon 15 ya laƙanci duk irin zaman da ake, ya iya laƙantar mugu da wanda ya zaman shirin kai haɗi da duk yana iya fahimtar lokaci da training ne kuma za a koya maka, ba ka fito kamar tinkiya ba laƙaƙa. Ina fatan fahimta. Ba kuma ƙarya ba ne fa, ana koyar da wannan abun sosai fa malam. Da haka sai an checking ɗin ƙwaƙwalwarka ma tukuna. To manzo Allah na irin wannan sojojin kundin balan da yake na Auska sun je sun nasu kundin balan, na Khazrajawa ne su ma za su je su mene nasu kundin balan kenan. Shine da annabi ya zaɓi mutane cikin su din, sai yasa Abdullahi bin Atik ya zama shine komanda nasu. Ina fatan fahimta. Wato musulunci in muka yi dirasa shi yadda ya kamata, za mu ga cewa ba za a taɓa tsere mana a duniya ba. Amma rashin a zauna a yi dirasa, a yi nazarin yaya salaf suka gudana, manzo Allah ya gudana, to shi ke haifar da mana ci baya akan abubuwa da yawa. Sai mu kuma muna ta sha'awar abin da mu ma za mu iya yi, amma mun ƙi mu yi ne. Ina fatan fahimta. Sai kuma yana burge mu. Amma a cikin karatun salaf, a cikin karatunmu na magabata da ayyukanmu, da akwai wannan karatun. Wato su wasu ko abin suke tamani ko wai duk wata magana sai sun ji sunan wannan matsala a cikin Qur'ani ko hadisi, shine wai akwai. Idan ba su ji sunan shi ba yanzu, in ba su ji sunan nukiliya Qur'ani ko hadisi ba, sai shi ka gani ai babu nukiliya Qur'ani, babu hadisi. Ina fatan fahimta. In ya ji an ce sojojin kundin bale, sai ce babu su. Shi kawai so yake a zauna da yanzu a samu takoba kawai a riƙe shi ne. Shi saboda shi su ya gani a cikin Qur'ani a hadisi, aljannata tahta zilal siyufi, shi ya gani. Ina fatan fahimci wannan abun. So ta daur iya idrakin ma'anoni da kuma tanzilin nusus manazilaha, iya aje karatu a inda yake, shi ma wata matsala ne daban. Kaga mutum ya kama jawo ayoyi da hadisai da maganin malamai, amma inda maganin suke daban, ko maganin lafiyayyu tangararan, amma shi na ɗiban sai na ɗora inda ba wajensu ba. Haka ake ta fama da matsalar. Amma Allah azza musulmai da malamai da mutane masu hazaƙa waɗanda komai ake a duniyar za su yi wallahi. Duk wannan ilimin da ake takama da shi a duniya, ka je kanta baya, an ban mu a baya ne. Yanzu ba duk gani ake fa ilimin jirgin sama fa bature ne. Na ji wata arniya daga Jos tana wa Malam Sani ha jirgin gori, wai ka ce ba ka son kiristo ba kaza kaza, to ka daina hawa jirgi, ai su ai kiristoci suka ƙirƙiro jirgi. Na ce kaga jahilci haifar mata da wannan abin, saboda haka aka gaya mata ba sa bincike. Amma wanda fara attempt na kira jirgi, aka je ka bincika duk kimiyyar duniya, ka bincika, musulmi ne ya fara wannan attempt ɗin shekara wajen 700 da ta wuce, ko 900 ma ko 800, shi ne ya fara yi. Ya taru ana ta mamakin, ya ce zai yiwu ɗan adam ya tashi kamar da tsuntsu ke tashi. Ina fatan fahimta. Wannan duk kwamfuta da kake da waya da kake da ita, da zero take aiki, 0 1 0 1 0 shi take aiki.
Kwamfuta ba san 4 2 3 4 5, ba ta san su ba. Ko ka danna 1 2 3 4, a ita abin da sani 0 1 0 1 su ne kawai take aiki da su. To wannan zero bature bai san shi ba sai a wajen musulmi. Bai san shi ba sai wajen musulmi. Eh? To kaji. Ina fatan fahimta. Wannan lissafin da ake na kwamfuta da abin nan, shi kanshi lissafi a wajen aka koyo shi? A wajen musulmi. To yanzu kuma sai a ce ba za mu iya ba, sai a zo a mana godin an iya wannan abu. Physics da chemistry, ka je karanta tarihin, ko da karatun littafai za ka yi na gaskiya, history of sciences, ka je karanta, za ga an ce maka, in ma wannan ya yi maka yawa, ka ce the contribution of Muslims towards science, menene na manta da turancin suke mana a makaranta, cewa irin gudunmawar da musulmi suka bayar game da haɓakar kimiyya a duniya. Ka je ka rubuta, za ka gani. Za ka kawo maka malaman musulunci ga sanan, a ɓangaren lissafi wane, a ɓangaren physics wane, chemistry wane, kaza da kaza. Ina fatan fahimta. To matsalar da ya faru shine daskaran mana da ƙwaƙwalwa da aka yi. Sai aka yaƙi tunaninmu, sai aka nuna mana a mu mu haƙura mai ta ci gaba zama mu zama masu bi, ba za mu iya yin hoɓɓasa ba. Da haka duk wanda ya tashi sai mu ce ai ba zai yiwu ba. Duk abin da aka sai wani ce maka ai ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Sanda Malam Albani ke wannan mafarkin makarantar nan tashi da muke cin gaje ta a yanzu, mu mun san akwai wanda suke cewa wannan ba zai yiwu ba, yana ta faɗa da baki ne kawai, ruba yake yi. Mu mun san masu wannan magana. Nan duk ban ga wanda ya san wannan abu ba, na so in samu reference ne a wajen. Lokacin muna muciya, kai ka san ko lokacin da mutum na hawa keke na maka maganar zai wa'annan abubuwan, keke ne arzikin shi, ai kai sai ka ba za ka yadda ba, sai dai imani. Eh, amma shi yana cewa zai yi. Ya fi sha faɗa, musamman karatun sharhu suna ke cewa sanda muke faɗa mutane suke ba zai yiwu ba, mu kuma mun san zai yiwu. Yace a lokacin ba mu da kuɗin kuma, amma mun san zai yiwu. Ba ga sha yiwu ba? Eh, to amma kullum sai a ce maka ai ba zai yiwu ba. In ka ce kaza sai a ce ai ba zai yiwu ba, ai sai dai mu haƙuri, arnan sun shiga gaban mu, sun ƙarfin mu. Ina fatan fahimta. Wa ya ga maka ba za ka yi ƙerin nukiliyan da ya fi nasu ba? Duk fa abin da ake tsoron a duniya nukiliya ce fa. Shikenan, Colombia nan da aka je aka mata fashin shugaban ƙasar nan, billahi da asan tana doke la koda guda 100 ne ba za a mata ba, don tsakanta da America ba nisa ba ne. To ba da shi ƙarfi kawai na nan wajen yanzu. Da annabi ya faɗa ba, ala innal quwwata arramyu. Ina fatan fahimci wannan abun. Sanda Pakistan ta kera nukiliya, duk duniya ba wanda san ta kera. Wa ma kai jira kake sai an baka, sai America ta ce to kera. Yaushe America za ta yi ta kera bayan ba ta son to take kai ta zama mai rauni ta kwaraka? Amma Pakistan zauna suka je, wani musulmi ne kuma ya je aiki a ƙasashen su, ya sato fasahar kwakwalwar shi, ya zo ya canza abin, ya tsarin da ba shi suka bi wancan, sai an bi wata shekara kaza ana shi ya yanke adadin shekarun, ya zo a ɓoye aka kawai kawai an waye gari Pakistan ta test ne, ta yi testing ɗin nuclear ɗinta ne kawai. Ina fatan fahimta. Ko musulmi ne, ƙasar musulmi suka yi. Ina jin a duniya su ne kaɗai ƙasashen musulmi da ke nukiliya duk duniya, ƙasar Pakistan. To amma kullum sai a ce ba zai yiwu ba. Mu abin da muke so shine wannan ba zai wanda ake sa maku a zuciya, ku daina da bai ku tashi ku iyayen ku. Yanzu nan muna tare da yamma nan wani ke ga mai ce wallahi shi Malam Albani shine sanadiyar warakar shi daga matsalarsa. Na ce kamar ya sai ce ai yana ji sai malam ke cewa kuna kashe kwakwalanku da rayuwarku. Idan wani ya kafa shagon provision a nan yana ciniki, wani ma sai ya zo ya kafa kusa da shi, nawa kuma sai ya zo mene, saboda ƙwarar ta mutu kawai shikenan. Ko kun ɗauka wannan hanya ita ce kawai hanyar arziki. Yace da sai ka zauna kai tunanin me ba a yi, kai kuma me zai kawo kuɗi. Yace wallahi kawai zama yayi tunani ya ga to shi menene ba, sai ga to ga wata sana'a mutane fa ba a yi a wajen, ba a san da ita ba ma ba a yi kuma ana siye. Ina fatan fahimta. Sai je fara. Yace to malam Allah kaɗai sarfin asirin da na sayin da wannan an motoci tireloli ya siya da sana'ar. Kagar da ramin ya je shi ya ga shagon unguwarsu an buɗe tire da ana yi ne, shi ma sai je buɗe tiredar. Da yanzu wancan bai samu ko da keke ba, shi ma da bai samu ba, suna nan Ba a mutu ba a yi rai ba. Allah sa kun ganda shi wato ya ɗauki shawara ta canza martana, ta canza masa rayuwa. Amma kullum ce mana ake ba zai yi ba, kaza ba zai yi ba. Kai ma shikenan an kashe ƙwaƙwalwa, ka zauna shirin kana jiran mutuwa ta ɗauke ka. Yadda ka san kazar sallah, irin kazar Turawa ma, ba irin mai kwakwazo ɗin nan ba. Har gar kazar Hausa ma tana kwakwazo ko? In kai za ka mata kake ta cika gari da ihu. To ko irin wannan ma ba ma yi. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai mun canza tunaninmu gaskiya. Wallahi, amma wallahi akwai alkhairi a cikin addinin Musulunci, cikin sun Qur'ani da sunnan manzon Allah. Wallahi tallahi waɗannan abubuwan sun ishe mu a rayuwa. Duk abin da kaga wani ya samu yana shi, to akwai abin da fi shi alkhairi a cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah. Wallahi. Kawai dai mu samu irin masu fassara mana ba ne, irin su Malam Albani, irin su Malam Akar Gumi. Suna nan wanda sai fassara mana rayuwar da take. Wanda kuma su ta koya mana tsarki da sallah da tahiyya, suna nan su kuma su abin da za su iya kenan. Allah saka musu alkhairi. Amma ka sa da kishi za a ringa yi da wancan da shi abin da ya iya kenan, da wanda shi kuma yana iya predicting, yana iya creating, za ta shan bamban. Saboda wanda da an wannan zai ce haka, to wallahi haka sukan ga cewa wai wani ma malamin cewa gashi na sun sai filaye sun tattara kawai, ya ta da ma maka da ya ma ya tsaya ka abu ɗaya ya iya inganta tukuna. Shi ne Malam Albani ba da ansa ce to ni tun da na sai ana yana ƙoƙarin ko kai ce mu ma da mun zo mun tadda an sai mana, ai kaga da an taimake mu sai mu gina. To inda na sai wa ƴan baya kaga na rage masa aiki, ko ba haka ba? Yana mockery ɗinsu ne ba a yake masu. Kuma wallahi duk abubuwan da Malam Albani ke faɗa, Allah na faɗa ni har yau ban ga abin da ba zai yi ba. Har yau ban ga abin da ba zai yi ba. Kawai ya za a yi ne suwa za a iya aikin shine kawai matsalolin kawai. Allah dai ka samu dace. Wayannan su ne sojojin kundin balan manzon Allah a wannan special assignment ɗin, wannan aiki na musamman da Annabi ya sa su. Sai aka ce shi wannan Abu Rafi ɗin ya ce falamma da nau minhu, da kuka kusanto da suka zo kusa da wato garin da shi Abu Rafi yake, wa qad garabati shamsu, daidai lokacin rana ta faɗi, duhu ya shiga. Wa rahan nasu bisarhihim, mutane sun koma gida da dabbobinsu. Sarh shine almawashi. An ce sarhu, dabbobin da suke zuwa kiwo, raƙuma, shanu, busashe, duk su ana ce sarh. To mutane sun koma gida da dabbobinsu. Faqala Abdullahi li ashabihi, sai Abdullahi ibn Atik ya ce wa abokan tafiyarsa, sauran sojojin kundin balin kenan, ijlisu makanakum, ce to ku zauna nan inda kuke. Dama suka zo sai ba su ga, sai suka samu suka ɓoye tukuna. Fa inni muntaliqun, zan juya in tafi, wa mutaladdifun, zan nemi tausasawa, an fahimta ko kuma zan lallaba lil bawabi, ga wanda yake mai kula da ƙofa, gateman kenan, la'alli an adkhula, mai yiwa in samu in shiga wannan gari din. Fa qabala hatta da na min albabi, Abdullahi sai ya fuskanto garin har sai da ya kusa zuwa ƙofa. To kaga wannan tafiya ce ana dan sajewa, ana dan kakkaucewa, ba zan taho direct ba ne kenan. Har sai da zo kusa da ƙofa din. Summa taqanna bi thawbihi, sai lulluɓe kansa da tufafinsa. A taqannu shine lullubewa. Ka annahu yaqdi hajatan, sai ringa wani alaye kaman yana biyan wata buƙata tashi, ko yana gyara takalmi, ko yana dan wasu abubuwa haka. Wa qad dakhala nasu, daidai lokacin mutane sun gama shiga wannan ganuwa din. Fa hatafa bihi albawwab, sai mai tsaron ƙofa din sai daga murya ya kira shi. Kun fahimta? Ya Abdullahi, ya ka ba Allah, in kunta turidu an tadkhula, idan kana son shiga garin nan, fadkhul, ka zo fa ka shiga, ni zan rufe ƙofa. Inni uridu an ughliqa albab, ina son kulle ƙofa ɗin nan. Fadakhaltu, yawwa ya samu dama kenan, dama ya rufe fuskar shi da ba za a gane shi ba ko. Sai ce sai na zo na shiga. Fakamantu, da na shiga, to daga shiga garin dama akwai marbat, wajen garke garken dabbobi haka. Yana shiga da ya faki kawai sai cikin dabbobi din sai ya ɓoye a wajen. Ina fata shine fakamantu, shine sai na ɓoye a wajen. Falamma dakhala nasu, Aghliq al baba, da mutane suka gama shiga kaf, sai ya kulle ƙofa, shi mai kula da ƙofa din. Summa allaqal agalika ala wadin, sai je rataye makullai akan wata taga. Alwadu shine taga, dan window haka ƙarami. Sai je aje wannan, ya rataye wannan makullan ƙofar gate din. Me wa kenan? Ba shi kadai ke budewa ko ya rufe ba. Yawwa, qala ce fa qumtu ila al aqalid, sai na tafi zuwa ga aqalid. Ka kuma ta aqalid jami na iqlid, shine makulli. Fa khatwa, sai na ɗauki makullin. Fa fatahtu al baba, sai na buɗe ƙofar garin. Karan farko kenan, ko ba haka ba? Domin in ta ɓaci a mene aka ce saɓa gyaran taku, ko ba haka ba? Yawwa. Wa kana Abu Rafin yusmaru indahu, shi Abu Rafi ya kasance mutum ne da ake fira a wajensa. Na ce muku mai kuɗi ne. Al'adar sun an gama an ci abinci, sai a zo a ci abinci a wajen shi, a fira tsawon lokaci, sai kowa tafi gida. Wa kana fi alaliya lahu, ya kasance na zuwa cin wasu ɗakuna. Alaliya jam aliyya, ɗaki wanda yake a sama. Falamma zahaba anhu ahlu samarihi, lokacin da abokan firan shi suka tafi suka bashi waje, sa'idtu ilaihi, sai na haura, akwai tsayin da ake hawa a je ɗakunan, sai na haura zuwa gare shi. Faja'altu kullama fatatu baban, sai dan ga duk sanda na buɗe wata ƙofa kenan, ƙofofi ne zuwa ɗakin gidan kenan, agalaktu alayya baban min dakhil, sai in kulle ƙofar ta ciki. Kun fahimta? Yawwa. A qultu, sai na ce innal qauma nadhiru bi, lallai jama'an nan maiwa sun fahimci ina garin. Nadhir shine ai alimu bi. Kun fahimta? Daga inzar, sun san ina cikin gidan nan, amma lam yakhlusu ilayya hatta aqtulahu, duk yadda za a yi ba za su iya zuwa inda nake ba sai na kashe shi. Shi yasa yake mene? Yake kulle ƙofa kafin dai a buɗe ƙofa, a buɗe mene ya je shi ba an kundin bala kenan malam. Shi dai ko za a kashe shi, ya tabbatar da ya kashe wanda annabi ya koshe kashe. Ina fatan fahimta. Sannan kuma kabila su ɗauki fraud na wannan abin da aka yi kenan. Allah ya samu dace. To ya je sai da to shikenan ko a sai ya ce fantahaitu ilaihi, sai na isa zuwa gare shi. Fa idza huwa fi baitin muslim, sai gashi a wani ɗaki mai duhu, wasta iyalihi, tsakiyar iyalansa. La adari aina huwa, na tabbatar yana ɗakin amma ban san inda yake ba takamammai mina baita a cikin gidan. Wa qultu, sai na ce aba rafi'in. Qala man hadha? An fahimta? Na ce Abu Rafi' yana kiran shi. Qala, sai ce man hadha, waye nan? Ya amsa kenan. Ya ce to fa ahawaitu nahwa saut, sai na tinkari inda na ji murya ɗin nan. Fa adribuhu darbatan bisayf, sai na sare shi sara, wata sara da takobi. Da ya saran sai ya ɓace. Wa ana dahishun, kada sai na kauce, amma ina cikin damuwa. Fa ma a gare shi ina ganin ban yi komai ba tunda sarar shi kawai na yi. Kun fahimta? Wasaha, shi Abu Rafi da ji isara sai ihu. Fa kharajtu min albayti, sai na fita daga ɗakin nashi, na koma na ɓoye. Fa amkuthu ghayra ba'idin, sai na zauna amma ba nesa da ɗakin ba. Summa dakhaltu ilaihi, sannan sai na ƙara shigowa kamar na kawo taimako kenan ko. Fa qultu ma hadha sautu ya Aba Rafi? Nace wannan sautin kuma Abu Rafi daga ina? Naji ka ihu ne, duk da a cikin duhu ake wannan abun. Ina fatan fahimta. Ko wani abu, matan shi sai ta ce da shi Abu Rafi, wannan sautin Abdullah bin Atik ne fa. Kun ga irin na Ka'ab bin Ashraf da aka zo aka kira shi, Abu Na'ila ya kira shi ko, ya ce ya Ka'ab bin Ashraf ko me ta ce da shi? Zai ce wallahi kaka fita. Ta ce wannan sautin ina ganin jina ne suna fallatsi a cikinsa. Ya ce haba, ɗan uwana ne, mun sha nuna tare da shi, Muhammad dan Musulma, kuma muna dangantaka da shi. Ta ce wallahi kaka manta kuna faɗa da annabi Muhammadu, zai iya turo sojojin kundin bala. Ina fata fa. Amma sai ji da kai cewa ai mu mazaje ne, ko mun dare ko da za a soke ba aka kira sai mun fita. Ina.
Fatan fahimta. Shi yasa waɗannan matan da kake kallon su, duk abin da za su faɗa maka karantawa za ka ringa yi, ba watsi ake da maganganun mata ba. Kun fahimta? Wallahi kakkare na su kana gana ka a cikin kalma ɗaya sai faɗo abu a ragwancin da kake kallo su baka mafita ko kuma su halakar da kai. Zaka ba a watsi da maganar su gaba ɗaya, sannan ba a mene kuma ba a musanta gaba ɗaya, nazarinta ake yi. Ina fatan fahimta. Shi ma wannan ta gaya mashi, ni fa wannan sautin na Abdullah dan Atik ne. Sai ce, ha ba da Allah, yau mutum na can Madina, yaushe kuma me ya kawo shi nan wajen yanzu? Ina fatan fahimta. Kawai sai amsa, ashe ajali ne ya zo kawai. To wai mata fa suna da fitina sosai fa, suna da wayan tsiya fa. Ni ina fahimta kamar mata sun maza wayo fa ko? Wa hankali ne maza suka fi mata fa. Eh, to kaji ba ba haɗi ko? In dai wayau ne da walawala, yanzu mace ta maka walawala, ta ganka da yan canji a hannunka yanzu, dan yanzu a walawala ka ga ba komai a ai Allah rufa asiri, manyan mutane kenan. To kaga Allah ya ba su haka ne gaba ɗaya, ba ƙarfi ko ba wayo. Adanci Allah sai haɗa su da waye da hikimomi mana. Allah samu dace. To shikenan sai ya ce fa kharajtu min albayti fa makazu bayin summa dakhaltu fa qultu ma hadha sauti ya bar? Fa qala, sai ce li ummikal wayl, kai canka. Asalin wailu shine bani shiga uku. To amma ba haka suke nufin su faɗa li ummikal wayl, magana ce na mene? Na nuna takaici. Kun fahimta? Inna rajulan fil baiti darabani qablu bisayfi, akwai wani mutum a gidan nan ya sare ni takobi kafin ya zo, qablu zalika, qablu ai ma'ana qabla zalika. Fa qala, sai ce fa adribuhu darbatan afkhantuhu, sai na sare shi da takobi wanda sai da na zubar da jininsa tukuna. An fahimta? Amma walam aqtulhu, ban samu na kashe shi a wannan ba. Summa wada'atu dabiba sayfi fi badanihi, sannan lalaba dai na ƙara da ke sai na sa tsinin takobi, sai na sa a cikinsa. A wata aka ce wata ka'at na jingina a kai tukuna, hatta akhadha fi zahari, har sai da takobin ta kai ƙashin bayansa. A zo aka ce sai da ji ƙarar ƙashi kikikiki tukuna. Farabtu anni qataltu, sannan lokacin na san na kashe shi. Waja'altu abtahu al-abwaba baban baba, wancan kofi dan kulle na gama aiki yanzu, sai na fara buɗe ƙofa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya na fita, hatta tahaitu ila darajatin lahu, sai da je wajen tsani nashi. Wada'atu rijli, sai na sanya kafata ina sauka, wa ana ura anni qad intahaitu ila ardi, ina tsammanin cewa na kai ƙarshe, ƙarshen step ɗin. Aka ce bai cika gani da dare sosai ba. Ko ka fi lailatin muqmira, sai na faɗo. Kun fahimta? Ya ɗauka ya iso step na ƙarshe, ashe akwai saura, kawai sai ya saki. Ai ƙoƙari ma malam, sai faɗo kawai. Fankasara saƙi, sai ƙashin ƙauƙauri na sai karye. Fa asabtuha bi imamati, sai na kwance rawani na, sai na ɗaura inda kafar tawa da ta karye. Kun fahimta ko? Mazaje kenan malam. Shi yasa wani malami ya ce rijalun haular rasul. Ina fatan fahimta. Wallahi malam, ai za mu zo yaƙin Uhud zaka ji mamaki malam. Shi yasa ga ba ma shirye da yan shi'a malam. Ba yadda za mutane su kwashe rayuwarsu da tunaninsu da dukiyarsu da komai wajen taimakon manzon Allah kan abin da Allah ya koshi. Kawai rana tsaka kawai kana cikin isa ka zo ka ce wai mutanen banza ne. Kai kuma ko an goku ba da kai mutumin kirki ba ne. Ko an goku haka ne ko malam? A kallon ka ana kallon kamar dan iska, azzalimi, munafiki. Amma su mutane billions na duniya sai da mutanen kirki ne, sai wanda aka lalata wa tunani. Allah dai samu dace. To haka ba a wata rawa ma ko aka ce abubuwa biyu faru fa, ya samu gociya.